Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa tare cikin wani sabon shiri na Bakon Mako. Shirin da bisa al'ada muke gayyato muku mashahurai ko fitattun 'yan siyasa ko kuma masu ruwa da tsaki a da'irar mulki. Wanda a wannan mako za mu iya cewa komar mu ta yi babban kamu. Distinguished Senator Rufa'i Sani Hanga a wajen wasu daga cikin ku ba bako bane, domin shine wakilin Kano ta Tsakiya a Majalisar Dattijan Najeriya, kuma guda ne cikin fitattun 'yan siyasa masu tsohon tarihi a wannan jiha ta mu ta jihar Kano. A Sanata Rufa'i Sani Hanga, a madadin masu kallo muna maka maraba da shigowa wannan shirin namu.
Na gode ƙwarai da gaske.
Sunana Ibrahim Isaac dan uwar Rano, kamar yadda aka saba, da fatan za a biyo mu don jin yadda wannan shiri zai kasance. To, Distinguished Senator, bisa al'adar shirin mukan yi amfani da damar mu bayar da minti 5 zuwa 10 na farkon shirin domin jin takaitaccen tarihi na gwagwarmayar siyasa da kowanne bako ya shigo wannan zaure mukan ba da irin wannan dama. Wane ne Sanata Rufa'i Sani Hanga?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To, Rufa'i Hanga dan mutumin Kano ne, dan Kano ne, haifaffen Kano ne, kuma na cikin birnin Kano. An haife ni a Sitatima, wanda ake cewa Yola.
Haka.
Sitatima cikin birni. Nan aka haifi ubana, kakana ma nan aka haife shi. Kuma uwata yar Dala ce, yar Dogon Nama ce, kakana ma ɗan nan ne, da kakannina akwai duk danginmu da iyayenmu a Dala nan har yanzu, da gidan su mahaifiyata wanda dukkaninta ne ma yake cikin gidan, da kuma gidanmu da iyayena suna nan a Hanga yanzu. To kuma na yi makaranta primary a masallaci na fara, na ƙare a Makama Primary School. Daga nan na tafi Government Secondary School Gwale, muka yi Gwale Secondary School. Daga nan na tafi Kaduna Polytechnic, na yi karantun diploma a accountancy. Na je London, na yi karatun digiri na a London, na yi digirgir a London. Na kuma fara professional karatu na irin zama chartered accountant. Na dawo Najeriya na ci gaba da aiki, kuma na ƙarasa chartered accountant ɗina, yanzu ma fellow ne ni na accountant. Kuma na aiki a state government, na kuma federal government na aiki, na yi ritaya a matsayin director. Kuma na fara siyasa tun 78, 1978, da ni muka kaddamar da PRP a filin stadium na Kofar Mata. Kuma mun ta yi lokacin ina ma'aikacin gwamnati, a lokacin gwamnati ba ta hana ma'aikata yin siyasa ba. Muka yi ta yi, aka zo muka shiga PRP, aka yaƙin jam'iyyar PRP da mu muka kafa gwamnati a Kano. Daga nan ne ma da muka samu gwamnatin, kowa ana ba shi appointment. Lokacin diploma gare ni, na nemi na ce ni ba aiki nake so ba, a bani scholarship in je in ƙaro ilimi a London. Shine wanda Gwamna Rimi ya bani scholarship, da ni da waɗansu abokan mu haka, su Nasiru Zaharaddin, muka tafi Ingila muka yi karatu, muka shi nake ga muku na yi digiri a can. Na university ɗaya muka yi da su Nasiru Zaharaddin da su waɗansu 'yan Kano ne ga su nan namu. Muka dawo, muka zo muka ci gaba da aiki, kuma har dai aka zo ana siyasa dai, muka ci gaba da siyasar har Allah ya sa na samu na wakilci Kumbotso a majalisar tarayya. A siyasance na zo na shugabancin jam'iyya a jiha, na yi UNCP state organizing secretary. Sannan na zo na ci gaba ana ta yin siyasar dai, muka zo NPP, muka zo ANPP, wanda shine na je majalisar tarayya tare da jagoran Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tare muka House of Rep da shi, wanda ya mana deputy speaker. Muka dawo muka ci gaba dai da buga siyasar da aiki, siyasa aiki. Na zo na je Senate a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, ANPP hawa na ɗaya. Yanzu kuma Allah ya sa na ƙara zuwa Senate hawa na biyu akan a ƙarƙashin wannan jam'iyya ta mu ta NNPP. Kuma a yanzu ina cikin shugabancin majalisar dattawa ta Najeriya. Ina ni ne mataimakin mai tsawatarwa na marasa rinjaye na majalisar. A taƙaice wannan kenan. Sannan kuma Tunda na fito daga gidan malamai, na fito daga gidan 'yan kasuwa, ina ɗan kasuwanci na. Dama a kowane lokaci, dama duk inda ka tashi gaggawa shine gadon ku, da wahala ka bar shi. Ina ɗan kasuwanci na a tsaye, kuma har yanzu ma ina kasuwanci na a tsaye. Ina yin wancan in wancan, in importing kaya in sayar, in saya in sayar, in gina in sayar, in saya in sayar, haka dai irin wannan da muka saba mu 'yan bakin kasuwa na cikin birni, abin da muka saba kenan dama. Mai kasuwanci, mai trader, mai sayar da sayarwa, haka muka gani ana a gidanmu ko muka ci gaba muna yi. To wannan kenan ana yi a taƙaice ma nan a cikin siyasa. Kuma siyasance ni ne wanda na wa CPC, Congress for Progressive Change, ne mata rijista, ni ne chairman ɗinta na ƙasa na farko.
Da ake cewa ta Buhari mai alƙalami.
Shi Buhari mai alƙalami da ake faɗa.
Haka.
To ni ne baban alƙalamin. Shi kansa Buharin ni na shigar da shi cikin jam'iyyar. Lokacin da na zo zan rijista ɗin ma baya so, don bai yadda ba a lokacin, tun da shi a lokacin, Allah da ya ji kansa, bai san siyasa ba, bai san ya take ba. Mu mun hango masa cewa ba za a bar shi ya takara inda yake ba. Muke kafa jam'iyya, kuma mun san yana da farin jini a lokacin da zai iya cin zaɓe. Muka ce mu zo mai jam'iyyar mu, yaƙi. Sai na ci gaba na je na rijista. Sai da ya tabbatar da ta ƙure, ya tambaye ni waya magana jam'iyya da kai. Na ce ai certificate ta kusa fitowa. Ce dan Allah? Na ce ƙwarai. Alhamdulillah, da Allah ka ƙoƙari ka karɓo ta. Na karɓo certificate na nuna masa, ya ji daɗi. Shine muka yi arrangement, muka je muka karɓe shi a Daura, ka je Katsina muka karɓe shi. To wannan shine a taƙaice kenan. Kuma a yanzu gashi muna ta dai bugawa a siyasancen, dai gwargwado muna yi, kuma mu san inda Allah zai gobe ba.
Haka. To Bahaushe ya ce ai kowa ya ci zomo ya ci gudu.
Haka ne.
A wannan tarihi da ka ba mu takaitacce na gwagwarmaya, kama daga harkar rayuwa zuwa fagen siyasa, wanda zai fi ɗaukar hankalin jama'a da kuma sanin ƙarin haske shine ɓangaren siyasa da a yanzu kake cikin waɗanda suke cikin jigajigai a nan jihar Kano, kuma ake damawa da ku a siyasar ƙasa.
Haka ne.
Wanne ƙalubale ne ka game da shi a cikin zangon wannan tarihin da ka ba mu mafi raɗaɗi da watakila har yanzu ka kasa mantawa da shi?
To ni abin da fi haɗuwa da shi, saboda halina ina da kwantar da kai. Komai ƙanƙantar mutum na saukowa ina haɗa kaina da shi. Wato mutane sai suka raina ni. Duk da baiwa da Allah ya bani nake abubuwan nan, dan haka kullum na zo nake faɗa cewa na yi digiri, na yi digirgir, na yi zama chartered accountant, fellow ne ni ma yanzu. Amma da ba a raina gani ake ko bihin ban sani ba. Saboda yadda nake girmama kowa, nake karɓar kowa. Zan baka misali. Irin wannan rashin daɗin da na ji nake ji wanda ba ku so na faɗa ba. Akwai yaro ne, ɗana ne. Ni na tsaye da shi takara a mazaɓanmu da na'iba lokacin na Kumbotso, kafin in je ma House of Rep ɗin nan. Na sai shi kansila ya ci. Yana kansila ɗin nan, irin mutanen nan namu da suka sani, suka san shi, 'yan jam'iyyarmu na Kumbotso, muna tsaye da shi muna magana, muna tsaye da shi muna magana, sai ya zo ya samu ni da kansila ɗin. Ni lokacin tuni na yi member na House of Rep, kuma ni jagoran ɓangaren tafiyar tamu a Kumbotsan. Da ya zo sai durƙusa ya gaida kansila, saboda ni idan nake behaving, nake kwantar da kaina. Ya zo wani abu bukari, ya durƙusa gaishe, ce a lafiya lau, lafiya lau, ya gaishe shi. Ya tashi ya ce a ya Rufai ya kama haka bai muka tafa, ka gane ko? To shi sai kansilan ya ji ciwo, ya zama embarrassed ne mai zage shi ta ai da kai ba ka gwada mutum haka zai maka, ni da shi na gwada kanmu ɗaya. To wannan abin da ya faru kenan. To amma akwai wasu da ba irin sa ba da suke gani na ai can su ne ma banza ne, me na sani, ni ba kowa ba ne, ban damu ba. Allah ya san ya yi ni kowa, tunda ya yi min rahamominsa wanda bai wasu ba. Ana rena ni. Kuma na biyu, saboda wannan renin da mutane suke ganin kamar ban isa ba, ina da ilimi, ina da abin hannuna, ina da dangi, ina da abokan arziki, ina da mu'amala da mutane, amma duk zaɓen da na ci sai a ce ai sa'a gare shi, sa'a ce. Ban isa in ci zaɓe ba, kawai sa'a ce.
Su a gurin su baka da farin jinin da za a zaɓe.
Ban da farin jini, ban da abun hannu, ban da komai da zan iya cin zaɓe, ban da mu'amala da zan iya cin zaɓe. To wannan shi fi damuna. An rena ni saboda yadda na kwantar da kaina.
Maimakon mutane da Bahaushe ke cewa ai mutanen mu suna da samun fadar wawa. In wawa ya samu fadar, sai ya gwada mai fadar ma ya fi shi sarauta. Shi ne samun fadar wawa da ake faɗa ko. To ni wannan wallahi sai ku damuna a rayuwa, a irin wannan harkar tamu da muke ta mu'amala yau. Da yawa sai a ce kai kai dan sa'a ne. To ka san akwai bature abin da ke cewa fluking. Wato flukers shine mutum da ya zo ci zaɓe sau ɗaya, shi ke ɗan yayi fluking, bai ƙara shi ba. Dama sa'a kawai tsautsayi ne, sa'a ce.
Sa'a ce kawai ta zo.
To amma yanzu sa'a in zo in state organizing secretary zaɓe aka yi na jiha, in zo in national chairman na jam'iyya, in zo in House of Rep, in zo in senator, in ƙara yin senator. Ka gane ko? Amma duk dai fluker ne ni.
Ko don suna ganin cewar kamar shi kujerar sanata da kaji, kamar wancan an bi guguwar Buhari, wannan kuma an bi guguwar Kwankwasiya, shi yasa da ka samu damar.
To ashe na iya siyasa tunda na iya sanin yadda guguwa take tawa bita. Ai gwaninta ce ita kanta bin guguwa, ai iyawa ce.
Ba kowa ya iya ba kenan.
Ba kowa iya ba mana, amma guguwar nake bi. Na ji ita kuma SDP guguwar wa na bi. Na je na House of Reps. Ita ma guguwa ce, to shikenan na iya bin guguwa. Ai shi ma wata gwaninta ce. Ya kamata ba za a ce shi ke kai wannan sa'a ce, sa'a ai ma din sa'a ma ga za a yi ci zaɓe. Abin da suke cewa kenan. To ka kuwa Allah ya maka baiwa, ya maka rahamansa, wani ya ƙi yadda cewa rahamar Allah ce. Ai ba ka ji daɗi ba. Sai dai ba da za ka yi da mutane, sai ka ƙyale su, ka sa musu ido. Yanzu Allah ya ga dama ba sai in ƙara cin zaɓen ba. In Allah ya ga dama sai in ƙara Ko a wace ce ma sai in ƙara yin sanata yanzu.
A wata jam'iyyar kenan.
In Allah ya ga dama.
Ba ruwan Allah.
Ko kuma, yes, ko ba ruwan Allah, ko kuma a yi gwamnati a bani appointment. Duk kuma zai iya faruwa.
Shi ma kuma sai su ce sa'a ce.
Kai wannan dan sa'a ne. Kaga bai kamata a bashi ba. Kaga yayi kaza.
Distinguished Senator, nauyin aikin da aka dora muku shine na wakilcin jama'a.
Haka ne.
A zauren da kuke akwai da yawa daga cikin 'yan Najeriya da sun yanke ƙauna da nauyin wakilcin da aka danka muku, cewar suna ma fassara ku cewar kun zama 'yan amshin shata. Kuma kana daga cikin ɓangaren marasa rinjaye, ma'ana masu hamayya a wannan zaure. Menene babban kalubalen da kuke fuskanta ta fuskar sauke nauyin wakilcin jama'a?
To, bismillahi, an ce an shantata gaskiya ne.
Ka yadda?
Ka yadda. Majalisar tarayya da ta dattawa 'yan anshin shata ne. Abin da ake yi kare ba zai ci ba. Kullum shi na faɗa ko jinsin na ce ba wani inglorious majalisa da na taɓa shiga kamar wannan ta yanzu. Saboda na farko dai kaga dai da ƙasa ce ke kai kanka. Gwamnatin nan ta tarayya ba ta da nufin mu da alheri. Ba ma mu kawai 'yan arewa ba, gaba ɗaya Najeriya kuka ake da ita. Masifu suke mana, amma duk da haka komai suka zo sai ya tsallake. Saboda mutanen su ne suke da rinjaye, kuma su mutanen da suke da rinjaye suka rinjaye mu a can ɗin da ba mu isa hana a yi ba, suna bin su a makance. Haka aka ce rubber stamp da ake cewa, wata cewa rubber stamp, rubber stamp ce. Shugabanninmu da 'yan su kansu 'yan jam'iyyarsu da suke da control na majalisar, to su ne rubber stamp, kuma ba mu isa mu komai ba. Duk yadda za ka yi kururuwa ba ma za a bari a ci kururuwa ba ma, saboda yawansu. Yanzu ai sau da yawa za mu tashi mai magana, in dai ba yaran mu muka sa suka hau sama gallery suka ɗauka ba, ba za a yadda ma a fito da ita ba. A talabijin ɗin majalisa za a ɗauka, amma za a cire, ba za a ga ka ce kaza ba, me yasa ka ce kaza, saboda har ƙasa ta ji.
Abin har ya kai haka?
Ai ya wuce haka, ya wuce haka. Abinda za a zo a yi zaman gaggawa ba za a gaya maka ba, saboda ka ku zo, duk wanda aka san zai zo dissenting, to in aka gayyar zaman gaggawa da za a yi wani abu za a gaya mishi ba, sai dai ji an zauna, ko kuma ji labarin ana zaman ya zo a guji, an riga abin da za a yi. Abin da yake faruwa kenan, abin da yake faruwa kenan. Yanzu misali zan maka harkar harajin nan na masifa da mutane suke kuka a kansa. Ai mun ta rigimar, sai a zo sai a duba. Aka zo ya zauna da gwamnoni, gwamnoni su suka fi mu yawa, sun ci duk gwamnonin na marasa rinjaye ba su da yawa, masu rinjaye ma so kwaye ne wa'yansu su suka zo suka ba shi dama ya aje a yi. Aka zo aka ce ai gwamnonin ku, muka ce ai ba ruwanmu da gwamnonin mu, mu ne muke wakiltar mutanen mu a nan, ba gwamnoni ba. In gwamnoni su zo don su zauna su yi hukunci bana a jiha za su yi, ba mai dabu sai an kawo mana. Aka kawo, muka tace, muka ce ba mai dabu kaza kaza. Aka yi kwamiti a je a duba, aka duba, aka kawo, muka duba ma komai yayi. Amma da aka zo aka je aka kawo clean copy za a yi passing, an cancanta abubuwa da yawa.
Saboda kai suka so kawai a yi rolling abu kawai, shikenan, a ce shikenan, ai ga gyaran da aka yi, tunda kun ce ba ku yadda an yi, gashi ne a passing. Da still dai an muka duba, ɗaya mutum ɗaya mutum bisa gano wani abu, a ai ga kaza, shikenan, ta tashi. Muka ce ba yadda ba, aka ki, sai an gyara. Aka ce a je a gyara, amma da aka je aka ce an gyara, aka fito da clean copy, sai gashi sun sassako abubuwa da yawa da bai kamata ba, kuma ya zama doka. To ina majalisa?
Kuma kun yi yunkurin a gyara a lokacin, shugabannin suka danne ku kenan.
An ƙoƙarin a gyara din, aka gyara. Bayan an gyara muka
Bayan an ƙara fito da na ƙarshe din, ba ku ƙara yin wani yunkuri na sai an ƙara gyara?
Bayan an aka gyara, aka kawo muku, kuka ga yayi, an gyara, ba shi za ku yi passing ba? An gyara, mun passing. Da aka zo printing din clean copy, Official gazetting, ya aka sako abubuwa, ya zaka yi?
Official gazetting kenan. To a nan majalisa ba ta da ikon da za ta ƙara kirawowa ta ce dole fa sai an dawo da bako ya sha
Sai dai wani majalisar kuma, ko kuma wani zaman. In aka riga aka yi passing abu, shugaban kasa ya sa hannu, ai zama doka. Ai tsoron da muke ji a wannan dokar zaɓen kenan. Sama an yi sama an ƙasa an yi
Ita ce tambayar daman da zan ce zan yi maka ita ma.
An yi sama an ƙasa, ga yadda muka yadda, ga yadda muka ba yadda ba. Aka ce gashi nan, aka dawo House of Reps sun yi abun da shi ya dace, aka zo Senate, aka zo aka cunkuso mana wani abu, aka saka wani clause, muka ce ba mai yadda da clause ɗin nan ba. Da ni da Tambuwal, ba na manta, muka dinga kururuwa ba mai yadda ba. Aka zo aka ce to shikenan, aka canja. Da aka canja, da aka je buguwa, sai aka bugo abin da ba haka ba.
Nan ma dai.
Nan ma da irin wannan. House of Reps suka yi ta rigima, tunda su suka kawo version na farko da shi ne muke so, shi ne duniya take so. Su ma aka canja musu nasu.
Tarkashi.
To kaga wannan kama karya da ake yi, ana neman koma, suna neman koma fa kenan yanzu suke wannan. To in suka koma kuma me zai faru? Idan su danne musu yanka mu kuma ba yadda za a yi in suka samu su koma. To wannan shine mu yan hamayya muka haukace akan cewa ya kamata mu rintse da mu haɗa kai, ko ma me za mu je a kawo da wannan gwamnati, ko me zai faru.
A cikin batun dokar zaɓe, gyare-gyaren da kuka yarda da su a ciki, akwai batun cewar eh lallai shugaban ƙasa ko kuma wani ɗan takarar shugaban ƙasa, batun zarcen ko zarginsa da takaddun karatu na bogi baya cikin wani al'amari da ya kamata hukumar zaɓe a ce ta ci gaba da ƙalubalantarsa, ko kuma wani abokan takara su riƙa ƙalubalantarsa har su kai shi kotu. Kun gyara akan wannan?
Mun ce lallai in mutum bai qualifying ba, ko akwai hujja a kansa, kada a yarda ya tsaya takara, kuma za a iya kai ƙararsa. Amma abin ya ɓata.
To ai shine cewa aka kun cire wannan sashen gaba.
Ba wanda ya cire, sun cire dai.
A su ne suka cire din, ba ku daga majalisar ne ma kuka cire?
Ba Majalisa ba ne suka cire. Ka gani ko? Sannan banda wannan, sai aka wata kuma doka wai idan muka yi zaɓe ni da kai a jam'iyyar mu daban, ni ina NNPP, kai kana APC, shikenan sai aka zo sai na kada kai zaɓe. Da na kai da kai zaɓe, sai ɗan wani abu ya fito haka na matsala a kaina. To shikenan, kawai sai a ɗau kujera a baka. Kuma wannan hukumar zaɓe shi take da iko ta ce ai ga matsala, kuma ta yanke hukunci, kuma sai a baka. A ga muka ce mai dino na nan ba aika maka ne, ku je ku naɗa kuke so, wannan haka ne. Ba ka ai zaɓe a naɗa kowa in haka ne. Aka yi ta rigima, aka yadda, sai ƙara dawo da shi. Sai dai wai the next person wata amun da sai a sake zaɓe, sai a sake zaɓe. In shi ni ne nake laifi, to shikenan, ba ai ba za a yi kuma sauran mutanen can watakila ai da an zaɓen, in ni ban ci, wani zai kada kai. Muka ce sai a sake zaɓe haka ne. To suka ƙi, amma an gyara wannan. As far as I'm concerned, ina jin dole wannan an tsaya an gyara wannan, tunda kowa yana tsoron za ta shafe shi. A gani ko ya kasance kawai naɗi za su yi kenan.
Amma a ciki akwai batun da aka yi cewar idan aka samu ɗan Najeriya da laifin yin rijistar jam'iyya guda biyu, yana wannan yana wannan, shi ma akwai hukunci Ku ne kuka yadda da wannan gyaran, ko shi ma duk sako shi suke ba tare da
Ba an disqualify ɗinsa ba a A mu mun yadda ka yi jam'iyya biyu mu kanmu. Mun ka ni kai na dai fa ina yadda ka yi jam'iyya biyu. Idan yanzu ina son in
Kuma tsananin hukuncin ya kai a ci za a ɗaure mutum a gidan kurkuku har shekara
A ba ɗaure ba, bai dai ɗaure ba mu. Sai dai disqualification muka ce.
To. Ga waɗanda za su yi takara kenan.
Ga wanda suke takara ba in Najeriya in yi kawai da shi kenan, ba yarda da ƙuri'arsa ba. Ba zai zaɓe.
Ƙuri'arsa za ta zama invalid.
Invalid. Amma dai kan in zai takara yana da jam'iyya biyu, to sai a disqualifying ɗinsa.
Halin da ake ciki a ƙasa da kuma motsin ɓangaren zartarwa Alaƙarsa da ku ta fuskar tafiyar da mulkin jama'a. Wannan hasashe Sanata Rufai Sani Hanga yake game da me zai faru 2027?
A'a, mun na san kawai dai da Allah, idan nake ji a jikina, idan nake fita ina harka da jama'a, ba wai kawai a jihata ba, a jihohi, ni dai na san insha Allah za a kada wannan gwamnatin. Sannan mu kuma 'yan majalisar tarayya har na jihohi ma, ni ina ji a jikina gaba da wata 2, wata 3 nan gaba za a fara kowa ya nemi hular kwano.
Ku 'yan majalisar?
Irin waɗannan 'yan majalisar da suka za, kowa ya samu hular kwano. Ka gane ko?
To akwai ƙalubale kenan da
Wannan shi ne Akwai ƙalubale. Mutane ai ba mahaukata ba ne. Abubuwan da ake yi na wakilci da ana abubuwa, mutane suna da hankali, sun san su wane su wane su suke yi, su wane su wane suke kasa yi. Na tabbata irin waɗannan tun kwanan baya fa an fara dukan mutane, ko baka sani ba. A Sokoto an daka, a Katsina an daka, a ina ne, a Zamfara an daka. To nan da wata 1, wata 2, wata 3, to za dukan zai yawa na 'yan majalisa. So ko mutum ne hular kwano ko kuma ya zauna kai je gida.
Amma duk da haka kuma a cikin majalisa ta fuskar gudanar da ayyuka, musamman ayyukan mazaɓu, an rawaito cewa ana zuba muku kuɗaɗe sosai da kuke yi wa al'umma hidima.
Eh, akwai constituency project. To amma in kace sosai, to ka yi zugugu, shi ake cewa
An zuzuta abin?
Shi ne exaggeration ko?
Haka.
Ka yi zugugu in kace kuɗaɗe sosai. Ana zubawa duk ɗan majalisa tarayya har na jiha masu yanzu ana ba shi constituency project, amma kuɗin ba shi ake ba ba. Ayyukan za ka kawo, sai su kuma su ba da ayyukan, 'yan kwangila su kawo, sai ka zo kai kuma ka raba. To wa'yansu suna sama da faɗi da kayan, a gane, wa'yansu kuma suna aiwatarwa. Misali zan maka, a gani na sa constituency project ina da dama a 2024, an sa mun ayyuka, wasu na ce zan kaza, wasu zan kaza, duk an samu. Amma har yanzu daga cikin kashi 100, abin da aka yadda aka yi mana ba su fi kashi 60 ko 70 ba a yi 2024 budget din. Na 2025 ma ko ɗaya ba ba.
Tarka shi.
A ko ƙwaya ɗaya ba ba. Na sa su bayar, sun ba sun ba da ayyukan, wasu ba su ba da ayyukan ba, amma suna nan akan budget an yi. To zan ga muka ta lalata ta wannan gwamnati. 2024 an budget, za a kashe kaza da kaza da kaza, za a yi hakon constituency project har menene, aka gama, muka ce mun approving. 2024 ta tafi, ta tafi, za ta kare. Muka zo, dama baka ba da budget sai an zo an gaya maka nawa kuka samu. Za ku kashe miliyan 1, ina ku same ta? Mun samu miliyan 500,000, rabin miliyan daga custom, mun samu rabin miliyan daga inland revenue, sannan akwai ƙananan mashigowa miliyan 2, miliyan 3. Kaga kuɗin ya fi ƙarfin ma na budget ko? To shikenan, mun ce approve. Kafin lokacin budget ƙare, an zo an ce za a yi supplementary budget, ana ƙara Ƙwarya-ƙwaryan kasafi don a iya tabbatar da budget ɗin nan.
ƙwarya-ƙwaryan kasafi.
Ina wancan kuɗin ma? An shiru. Ko kuma ku ce to shikenan, mu kun ga an ba da constituency project ɗin ba a yi ba, jama'an mu za a yi musu kaza a yi ba, ga hanyar mu da ake mana ta Abuja zuwa Kano ba a yi ba, ga hanyar mu ta Katsina zuwa Kano ba a yi ba, ga hanyar mu ta Kano Maiduguri ba a yi ba, mun lallaba mu ba su za a ƙara samun aiki, sai a masa approving bashi supplement. Sai aka zo 2025 budget, shi ma aka muka approving budget, ko ƙwaya ɗaya tun daga January har Disamba, har yau ɗin nake magana, ba a implementing ɗaya ba na 2025 ɗin. Sai aka zo aka ce za a yi 2026 budget. In ka ce don ba za mu yi ba, ina 2024, ina supplementary ɗinsa, ina 2025? Ba mu taɓa jin wannan ba a rayuwarmu. Ba za mu yi ba, ba mu yadda ba. A'a, ai waye waye, ba wani bayani. Ni ina cikin da muka tambayi minista na finance lokacin sun zo da wannan minista na budget da national planning, ha, kun ce kun tara kaza, Federal Inland Revenue ta gaya mana, tunda muna zama da su, sun ce ga abin da suka tara, custom sun gaya mana ga abin da suka tara, sannan akwai other sources, NNPC, gashi gashi sun kawo, an samu kaza, ina kuɗin?
Ɗauka da su. A ce kuma aka zo aka ci bashi, ina kuɗin? 2024 ta ƙare, aka zo ita ma aka yi wannan, kuka zo a 2025 ɗin nan, kuka ce za ku sai kun ci bashi, kuka ce a baku bashin triliyan kaza, muka baya da dama aka ɗau bashin nan, ina kuɗin?
To ba su iya bada ansa ba?
Ina zuwa, ai ina kaka labari.
To.
Ina kuɗin suke? Eh, ai kaza. Ce, honorable minister, ya kamata ka san cewa a nan akwai majalisa da kuke zato da ta jahilai, wannan ba su ne. Ni kaina nan accountant ne, chartered accountant ne, fellow ne ni. Na san budget, na aiki a federal government, na bari a matsayin director finance, na san harkar nan. Banda ni sai wani ma ce ni ma accountant ne kaza, wannan ma ce ni ma accountant ne kaza. Minista a finance zai magana, sai minista na budget sai haka ya hana shi magana. Sai minista of finance sai ce, to bara dai ga bayani, ku ji daga wajen planner. Shi shine mara kunya, ya iya wasa da zance da iyayi, shi dan arewa wannan ba gudu din.
Ikon Allah.
Ai kaza kaza kaza, wa ya gama haushin sa, ya gama bullshit, mai daba.
Bai gamsar da ku ba.
Ya zai gamsar da mu? Mun san abin da muka sani. Ce to kai, muna so ku sani kuna sabotaging din president ne, ku ma'aikatansa ne, amma sabotaging ɗinsa kuke yi don ba kuna embarrassing ɗin ƙasar. Kai minista, an zo an ma zanga-zanga, an hana ka shiga ofisinka. Kai accountant general, an zo an zanga-zanga a ofishinka. Mu nan National Assembly an mana zanga-zanga. Kuna embarrassing ɗin Najeriya akan yan kwangila sun aiki kun ki biyan su, kuma ga kuɗaɗe kan samu. Ai suka alƙawari, ai za a yi kaza, ai za a yi kaza, ai za a yi kaza, ku haƙuri, a ba su haƙuri, za mu yi kaza, an gama shirya kaza, yanzu daga nan zuwa next har yanzu ba a yi ba, har yanzu nan ba a yi ba. Gashi an rolling over wannan budget din na 2026. To yanzu da muna da ƙarfi mu yan minority, da mun hana budget ɗin, amma yanzu Talatar nan mai zuwa ta jibi ne ko gata, za a je a tabbatar da budget ɗin 2026.
Ikon Allah.
Akwai wanda na tambaya, wannan ina yi ne the risk of zo a tuhume ni, na yadda ai gaskiya ne abin da ke faɗa. A wannan duk abin da muka yi lokacin ina da immunity a majalisa muka yi musu wannan, kowa ya ka zo ka zage su, ba minista ba, kowa ne kana da immunity. To yanzu nan ban da immunity, a office ɗina nake, amma dai na faɗa saboda haka aka yi, haka ya faru kuma a gaban shaidu, a gaban 'yan jarida, a gaban colleagues ina sanatoci da members na house aka yi wannan, ba ƙarya. Amma ni privately akwai ma'aikatan da yan tambaya. To ne aiki a federal government ɗin, na san ma'aikata, akwai yaran da suna account na yan ƙananan officers sun zama manya. Ina accountant general office tambaye shi, ku ya aka yi kuɗi kun kasa? Ya ce, ranka ya daɗe, tun da nake aikin nan shekara kaza, gashi za ku sa ritaya. Ban taɓa ganin da ake biyan kuɗi chunk triliyan 10 ba, chunk triliyan 5 ba, sai a wannan gwamnati. Na cewa ake ba wace jiha? Ya ce ba wani magana jiha, eh suna kawai gashi nan ana abin nan kai triliyan 10 ce. Wallahi tallahi.
Lokaci guda tiriliyan 10.
Lokaci guda ce, taɓa gani ba shi a rayuwarsa ta aiki ko triliyan 5 da gani a ta aiki bisa ba. A san dai ana gutsura.
Kamfanin wa ake ba?
Eh to yake faɗa cewa sai yau gashi nan ne, gashi mun za su can ne, haka yace, ah na su can.
Ikon Allah, nasa can ake biya.
Ya ce na su can. To dan mu in dai ana wannan, kaga ni mu ga hanyar mu ta Abuja Kano shiru, ga hanyar mu ta Kano Maiduguri shiru, ga abubuwan mu nan da yawa shiru, ina yau ake ba wannan kuɗi can ga can ga gashi nan. Shi ma ya tsoron ya faɗa in ce ya ce. A gani to kaga yanzu ban faɗa ba ni ma, tunda bai faɗan wajen ba, ban da evidence. Kawai abin da ce kenan. To duk irin wannan, dan uwa, Najeriya sai addu'a kuma sai fatan canji din, kuma na tabbatar maka da yadda Allah duk canjin da zai zo zai zama mafi alheri.
To amma ana ganin ɗan Najeriya fa kamar dukan bai ishe shi ba. In aka ba da taliya a tamfa a baya sai kaga sun yi zaɓe, yanzu ma gashi ana raba shinkafa da sauran abubuwa da suke jan ra'ayin talaka.
Wato ka san abin da ke damu da rashin zuciya da jahilci Da rashin hankali. Dan ba ƙaramin rashin hankali ba ne abu ya same ka gobe ka ce a ina rana ni, kowa ma yayi, kowa ma yayi. Wato ɗan kama da ka haifa baka damu da shi ba kenan ya mutu. Ngo ɗin kai kana ganin ka girma ta wuce taka ta wuce, ɗanka ba fa, jikanka ba, al'ummar ka fa. To yanzu ba gashi nan sun je, an je convention sun tafi, akwai da yawa sun ce kawai su sun tafi ya ba su dan wani abu ko ba su ra'ayinsu, an ba su 10,000 10,000 an kai su Abuja, an je an watsa musu tear gas. Wani wani ɗauko cutar da in 100,000 kawai ba zai warke ba, ya je kawai an ba shi, an matsa musu tear gas a Abuja. In kai magana, ai ni ba ra'ayinsu nake ba, kawai don abin da zan samu zan samu, ina tsaya ina 10,000, an baka 10,000 an kai ka Abuja, ka kwana a waje, an watsa ma tear gas.
To shine isa na ce irin wannan da irin wannan ɗabi'ar kana ganin akwai yiwuwar canji?
Jahilci da rashin zuciya da rashin sanin kai ne. Amma kuma ba za a ce duk majority mutanen mu kowa da kowa ya zama haka. Wannan yan kalilan ne, cuta ce. Yanzu mahaukata da muke da su, ya za ka yi da su? Mutum ma ya da hauka, ai mahaukaci ba sai wanda yake yawo tsirara ne mahaukaci ba. Akwai mutum in ya abu ina abu in ka tsaya ka bincika zum, to mahaukaci ne ƙarshen ta. Don mai hankali ba zai ya san wannan, ya tunanin nan, ya ga wannan, kuma ya je ya bi abin da ake yi nan.
A gurguje za mu ɗan shigo siyasar jihar Kano, amma kafin nan tambaya ɗaya nake so zan yi wa sanata.
Na'am.
A baya, farkon zuwan ku wannan majalisa, akwai tattaunawa da muka taɓa yi da kai, kai mana bayani na biliyoyin kuɗaɗe da aka ware muku a matsayin ku na wakilan al'umma da za ku zo ku yi wa jama'a ayyuka.
Na'am.
Ina aka kwana game da wannan biliyan 10 da ka taɓa cewa an ware maka a wannan lokaci?
A ni ban taɓa faɗa wani an ware biliyan 10 ba.
To bai kai ba?
A ban taɓa ware min biliyan 10 tun da nake, ban taɓa faɗa wani ba.
To biliyan 5 ne?
Dan ba a ware biliyan 10 ba. Eh, abin da aka ware wa duk wani sanata a lokacin biliyan 2, dan majalisa tarayya biliyan 1, aka dawo aka
Amma ku ka ce shugabanni, ku principal officers.
Shi ke gaya maka. Sanata biliyan 2, dan majalisa tarayya biliyan 1, mu shugabanni biliyan 4. Aka ninka namu shugabanni. Kuma ni aikin da na yi ya fi biliyan 4 ma. Duk da dai ba a gama kawo min abubuwan da ya kamata in ba. In ka tsaya yanzu kai taking inventory na abubuwan da na yi, to ya fi biliyan 4.
A Kano ta Tsakiya yanzu ka kawo ayyukan da ya fi na biliyan 4?
A yafi. Zan ga ma lissafin wata biliyan 5 ma kenan yanzu ma, ba huɗu ba. Duk local government na gina ajujuwa block block na ajiye zuwa uku da ban ɗakai.
Na makaranta.
Na makaranta, wata kuma biyu ma. Da local government dama na gina asibitoci ko na gyara asibitoci. Na yi titina, akalla na yi titina sun yi 20 wanda an faɗe su. Zan faɗa maka kaɗan daga cikinsu. Na yi Zaria Road zuwa Garin Malam, na yi a Minjibir zuwa Ungogo, duk dai ba a gama ba, ya da tsawo, kuɗin su kai ba. Na yi layin Mai Allo a nan Nasara, na yi layin a nan Tarauni, na yi layin Inuwa Dutse, na yi na Mai Kalwa, layin Ciyaman, titi duk wannan. Na yi layi a Dala Goburawa, titin an gama shi. Na yi a titi daga Wudil zuwa Warawa, shi ma an gama shi. A nan Nasara na yi layin St. Louis zuwa Dakata. Na yi daga makarantar St. Louis, tun daga round about ɗin NTA har zuwa St. Louis, har kwanan haka ya tafi Dakata. Na yi wannan titin. Kuma titi ba ƙaramin project ba ne. Ya cin kuɗi. Sannan fitilu da na saka sun fi 1,000.
Fitilun sola.
Eh, ko ƙananan hukumomin nan 15. Sannan na gina kai wallahi ya fi biliyan 5 abubuwan da ne.
Ya ma fi biliyan 5.
Zafi.
To amma da yawa kuma suke cewa ba ku abin da ka kawo musu illa raba likafani da tukwane a makabarta.
A wannan ai dama shi ba kun sun sai project ba ne wannan. Ko da a cikin wannan ma ayyukan da na yi ɗin nan, ai akwai wanda kawai sadaka ce da na saba yi tawa ta jariya. Inda ni dan gidan malamai ne, mun saba sadaka, mun saba yin karatu da irin wannan, kuma mun saba yin a taimako irin wannan. Yanzu ma ina da likafani a nan bandir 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 a tare da zan ƙara rabawa da likafani, don na su bandir bandir sana ina tari da zan rabo yanzu. Ban da makarar da na ɗan siya na baya kwana, amma Likafani kam suna nan yanzu.
Wai me ja ra'ayin Sanata Rufa'i Sani Hanga ya ga ba da tallafi irin wannan na hidimar addini da makaranta?
Saboda lokacin da nake zaune a cikin gari da unguwanmu, da kuma lokacin da kuma nake zaune a Mai Kalwa, za ka ga an yi rasuwa, ana a masallaci an tashi ana cewa an yi rasuwa, ina karo karon yanzu za a sai likafani. Za a yi rasuwa a riƙa magana ya za a yi je a aro makara. Ko kwanan nan ma yan mishin kafin ce da Allah taimaka musu da makara, na sai guda uku na aika musu. Da haɗa da likafani, an haɗa da likafani.
Kina dai tausayawa ce ganin yadda idan aka yi rasuwa ake shiga cikin wannan yanayi shi.
To Sai mutum ya mutu da safe, a kai magariba ba abin ne shi ba, ko kuma mutum ya mutu da asar sai ya kwanan keso saboda ba a samu likafanin za a binne shi ba. Saboda talauci na mutane, babu area. Za a yi ta karo karo sai an samu ya hubbasa ba da kuɗin makara. Duk gaba ɗaya abin da za a kashe wajen likafanin nan bai fi 20,000 ba, amma sai ga an kasa haɗa ta. Sai na ga wani abu ne da in an yi za a rage wa mutane nauyi. In ka ga daɗin da mutane suke ji, ka je ka kai wa mai unguwa ko ka kai wa liman a ajiye. Ana rasuwa da ma akwai gidajen da traditionally ana rasuwa za a je a cewa ne ya mutu, wancan ta mutu, sai a karɓo likafani, a ɗauko likafani a bayar. Ka gani? To shine da haka ne sai makara, ai na sai likafani da tukwane. Za a je makabarta ba tukunya. A je can a nemo can, a je can a nemo can. Ko mutane suna saya su je su ji su zubar a zuba a makabartar. Ka gane? A zuba makabartar sai a je sai a ɗiba. To da ana zuba, yanzu sacewa ake. Yanzu ma an ƙaƙaro yadda ake yi saboda sacewa da ake yi, ita kanta tukunyar rabi rabi ake, mai rabi rabi.
Sai a raba ta biyu biyu.
A raba take zuwa. In mutum dai ba zai sata ba, sai dai kaga ba zai sata, amma da ake kai ta gudatta a faffasa a rubun mutane, sacewa ake a ji a sayar.
Ta ɓangaren abin da ya shafi hidima ga al'umma, distinguished senator, a baya baya akwai waɗanda suke ganin cewar kamar fa sanata ko bakar magana haka ake gaya musu ko habaici ne, kai ma wai kana ce musu kai ma yunwa kake ji, kai ma taimako kake nema.
A'a, ba haka nake cewa ba.
To me ya faru?
Wato yarfa aka yi mun. Wato muna hira ne. Aka ce, sai nake cewa ni ai misali kamar ka ce ne ai ni ba ni da kwanciyar hankali in mutane na ba su da kwanciyar hankali. Sai nake cewa ai ni ma a yunwace nake inda mutane na yunwa, dan haka dole in tashi in yi kaza. Sai aka yanke wajen. Aka yi min shiƙiyancin yan jarida. Sai aka yanke wannan, sai aka sa yunwa nake ji. Kuma wanda suke min hamayya nan yan jam'iyyar mu ne. Ban san me na kare musu ba. Sai aka sa yunwa nake ji, da haka ake ta biya can wani ce yunwa nake ji, yunwa nake ji, ake ta zagi na ana cewa yunwa nake ji, makiya ne. Tun mutumin da ka ji ya gaya maka wannan ko ya bi ka wannan, dama maki ne. Kuma ba za ka hana maki. Ko me za ka yi, makiyinka zai maka abu nan. A gani shi ne aka sa aka yanke wajen sauran magana ba huɗa, sai aka yanke wannan. To ai in dai mutane yana cikin yunwa, ai ni ma ina cikin yunwa. Sai aka yanke ni ce ina cikin yunwa ina. Sai aka posting.
To mu kalli siyasar Kano, distinguished senator. A baya baya za mu iya cewa an abu ya kai ga magariyar takewa da lalacewar da har kun rasa gwamna guda da kuka sha wahalar kafa gwamnati. Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya fita daga wannan jam'iyya taku ya koma APC. Kafin nan dama an ta yin gunaguni da hasashen hakan za ta faru. Kuma kai ma akwai lokuta da dama da muka ji an yi tattaunawa da kai da 'yan jarida kana faɗin yadda alaƙa take tsami tun farkon kafuwar gwamnati tsakaninsa da shi Madugun Kwankwasiya. A wannan gaba da wannan juyin siyasa da aka yi, ya je ya haɗe da Gandujiya da kuma waɗancan runduna da suke tunanin cewar suna da ƙarfi da tasiri a siyasar jihar Kano. Kuna hango nasara a 2027?
Insha Allah. Insha Allah. Ai nasara daga Allah take. Lokacin da aka zo aka tsaya aka yi rudugu aka sa Abban a gaba ya ci, ba Allah muke da dogara shi ba. Su wa'yancan ba duk suna can ba. Mu kuma muke nan ɗin. A lokacin ma da aka tsaye da shi da akwai mutanen mu da yawa jigajigai wanda su fi Abban sun bar mu sun tafi sun haɗe da su. Amma duk da haka Abban ya zo. Ai Allah zuciya yake duba, jama'a Kano ko zuciya suke duba. Yanzu ka ga tafiya Abban nan ai ya tunzura mutane. Mutane suna ganin Kano ba a yi mata butulci, suna da tausayi. Na faɗa tun kan a zo wannan ɗin nan, tun kan ya bari, ya ce Kano muna da tausayi, ba a butulci a Kano, mutane su ma tafi. Ba za ka ci amanar abokin harkar ka ba a yi ma tafi a ce ka burge a Kano, ba a yi.
Har na ba da misali, shi kaina ni da shi na ba shi da misali, na gaya masa ce kaga wannan sharafin da kake ana cewa Abba gida gida, kana ɗaga hannu kana jin daɗi, kana ganin kaza, kana ganin kana sharafi, son ka ake. Yace to billahi allazi la ilaha illa huwa, abinda Abubakar ya Rimi yayi ya linka ka dubu a Kano, sharafin da yayi. Amma da ya butulci Malam Aminu Kano, yana Malam Aminu Kano na kabari muka raɗa Rimi da ƙasa. Ni na ga abu ni da shi wannan. Malam Aminu Kano na kabari muka kada Rimi, Sabo Bakin Zuwo ci zaɓe. Ta kakka yadda duk wanda zai zuga ka ka bar jagora, maƙiyinka ne. Ko ba zai sani ba sai nan gaba. Kuma duk wannan da ya zo
Shi ma kuma a bayan ai da kansa ya faɗa, ya ce babu wanda zai ƙara yi masa wannan magana ta zancen tsaya da ƙafarka, domin shi ba ɗabi'ar bai taso a gadon butulci ba.
Ya faɗa sau da yawa, to amma ko ƙarya yake yi ko kuma zamani abu biyu nake tsoro ya sami Abba. Ko jifansa aka yi ya jefu, ko kuma dama can yana da gilli, makiri ne. In dai ba jifansa aka yi jefu ba, to yana da gilli a zuciyarsa dama can zaman da yake da Kwankwaso baya ƙaunar Kwankwaso.
Shekara 40 fa.
Shekara 40, ya za a shekara 40 mutum ya yarda ya rabu da kowa a kanka, ya ma komai, duk abin da ake a duniyar nan ya maka komai ya yi. Na gaya masa wannan tun zaman farkon da aka shekara.
To amma ai sun ce Kano First, sun ce makomar Kano suka duba, ba ku yi musu uzuri ba akan wannan?
To ai ba mu gani ba yanzu, mu ga meye alamar makomar Kano ba. Shi ne zai kawo makomar Kano? Shi ɗin nan.
A matsayinsa na gwamna lamba ɗaya ne a jiha.
Lamba ɗaya. To ai kasan ai bai ƙoshin da zai iya wannan ba, bai gogayya da zai iya wannan ba, bai experience din zai iya wannan ba. Bai kai tsaikon da zai iya wannan ba.
Karansa bai kai tsaiko ba.
Bai kai ba. Zai ce zai kawo Kano canji, wani irin canji?
To ko shi yasa wasu suke zargin to kamar haɗin baki ne, kamar daga baya wata kwankwason yake sharewa hanya shi ma zai
Haka suke zato mutane, amma ba haka bane. Ai yadda yanayin ya to ai ba magana irin wannan tunanin. Tunda abu ya zo da cin mutunci da wulakanci da reni. Wulakanci, ka je kana ba da kuɗi a rusa jam'iyyar da Kwankwason yake ciki.
Au, har kuɗi gwamnatin ta riga bayarwa a rusa jam'iyyar Kwankwaso?
A ƙwarai da gaske.
Jam'iyyar NNPP din?
Ƙwarai ƙwarai, tunda sana'ar da Ƙwarai kuwa.
Gwamnati ce ta ba da kuɗi? Da sun sanata, wannan magana ce fa mai nauyi, kada gwamnati ta ce kayi mata yarfi ko yawwa.
Sai mai rantsuwa ne da su. Magana da Allah zai rusa. Ai ba zan magana ban santa ba. Sun je sun kai kotu a ce ba jam'iyya. Alƙali ya alƙalanci cewa ba jam'iyya, cikin kwana 2 a cire shugabannin jam'iyyar ƙasa a ba wa can masu wata suke claiming din na ƙarya, ai kaza ai kaza ai kaza cikin kwana 2.
Amma fa wannan tun kafin dama a fara ma wannan takaddama aka fara wannan rikici da su Boniface masu jam'iyya.
Ai duk wannan an rushe shari'a hafi 8 ko 11 da aka yi, duk muka yi nasara. Sai wannan ta ƙarshen nan ta wancan satin da aka zo aka yi wannan hukuncin da nake gaya maka. Muka tashi a guje aka je kotun sama, aka je aka ce to ana nan ana appeal a kan wata shari'a ƙwaya ɗaya, gashi wannan kuma ƙaramin alƙali ya zai wannan, da haka ku ba mu stay of execution mu je INEC a hana su yin abin da suka yi, tunda doka ce in dai kotu ce ka yi dole ka yi. To ka ai mana wannan illan mu dawo kuma na kama kama ya zami. Muka je kotu aka ba da takarda, aka yi appeal, aka je INEC aka yi takarda, ko tsaya aka kuyi kaza, suka ce menene gashi kaza, suka ce ai mu ga wannan ba ma ba sun zancen ba, ba wanda ya kawo mana takarda wannan ta kotu. Aka koma wajen alƙalin cewa ina takarda, ya gudu. Saboda ƙarya ne, saboda an petition akan alƙalin, an kai shi Judicial Service Commission, sun kai ƙara can, an kai ƙararsa, ya san an kai ƙararsa sai gudu, ya ƙi ba da judgment ɗin, bai sa hannu ba. Saboda haka sun kira shi, kayi judgment, ya ce ina judgment ɗin, ina yake, na sa hannu na, ni ban ba. Saboda dama makirci ake so a yi, an ɗauka bai baye ne mu za
To kenan a wajen ku har yanzu kuna da jam'iyya?
A duk duniya ma rayuwa a komai muna da jam'iyya muna.
NNPP ɗin
tana nan daren dam. Abin da same ta, to ana amfani da hankalin waɗansu marasa ƙarfin zuciya ne mutanenmu. Ka gane ko? Sai mutum ya gaya maka cewa ni gaskiya abin da ya sa na bi su, an ce ba an kore mu ba mu da jam'iyya, don haka ni ba na son zauna ba jam'iyya. Duk irin waɗannan mutanen marasa ƙarfin zuciya ake wa wannan. Ana ganin to kuma irin wannan kama kirshe sun tafi, baka gane cewa nan ƙarshe ta zo Za su ga cewa makirci kai musu, za su juyo su dawo su ma Allah ya isa. Ka gani ko? Su zo su kuma ci gaba da tafiya da jam'iyyarsu. Ba san haka ba.
Distinguished Senator, akan abin da ya shafi wannan kalmar butulci da kuke ganin cewar gwamna Abba yayi. In an waiwaya tarihi, akwai da yawa da shi ma Madugu ake jifansa da kalmar cewar ya butulcewa iyayen gidansa da suka yi masa riga da wando a siyasa.
Bayan ga maka, ba wani uban gidansa da butulcewa, babu shi.
Sun bayar da misalai irin na su Sanata Hamisu Musa, Baba Musa Gwadabe da su sukan su Rimin duk.
Allah ya ji kansu, zan ga maka.
Amin.
Shi kansa Musa Gwadabe, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Mu muka PRP. Shi kansa bai PRP ba sai ta abokantaka. Abokinsa Amman Ino ne, abokinsa Bakin Zuwo. Wahalar da muka yi ta campaign da waye bai ba, dan boko ne, yana aiki a investment lokacin. Sai bayan an kafa gwamnati, gwamnatin ma ta sabo, da yake abokinsu ne a fage suke hira, suna meeting yan sa'anninsu ne, suka ɗauko shi a kan ɗan boko, suka ba shi sakataren gwamnati. Sannan lokacin da muka zo muke yin SDP ɗin da Kwankwason ya shigo, shi Musa Gwadabe shi kansa ba zuwa yake wajen harkar mu. Mu muka yi zaman Sahel, mu muka yi tafiya, mu muka karɓi Yar'adua, mu muka karɓi Atiku a tafiya. Kwankwason yana nan muna tare da shi. Kuma Hamisu Musa ba shi ya kawo Kwankwaso ba, Magaji Abdullahi, Allah ji kansa, shi ya kawo Kwankwaso.
Injiniya Magaji Abdullahi.
Suna aiki a Reka, kuma ni ya kawo shi na office. Ni ya kawo shi na office din jam'iyyar. Muna campaign din Magaji. Ya zo ya ce mun
Amma shi ɗauko shi da aka ce yayi daga Madobi ya shigo da shi da'irar siyasa, ya kai shi gurin manya, ya nuna shi duk
wannan. Ne. Ƙarya ake kawai. Shi ka san Kwankwaso yana zurfin ciki, baya magana an kama masa irin wannan shirin shiru ke. Amma yau ban taɓa wannan magana ba, zan faɗa ko duk wanda yake da rai ya san abun ya zo na ƙalubalance shi. Allah ya sa ina nan yau. Mu muka yi tafiya, mu muka yi PRP, mu muka yi SDP, mu muka yi tafiya da Kwankwason. Ni aka kawo Kwankwaso Magaji, ina nan Sokoto Road, a Sultan Road office. Magaji suka shigo da shi, ya ce wannan ka san shi? Na ce na san shi tun primary school. Dan uwana ne. Na ce mashi saboda classmate din dan uwana ne, tare suke. Sai shi to ni ga yadda muke da shi, na sa ya baro aikinsa a Reka, muna aiki tare shi a Reka, zai tsaya House of Representatives, Allah taimaka. Ni na je na samu shugabannin, ni ɗin nan ni aka aika na samu shugabannin Madobin, Allah ji kan wani Ino, Alhaji Ino Shinkoso, shine chairman lokacin. Da su dan baki na gaya musu, aka zo aka haɗa aka yi wannan abun. Hamisu Garba yaushe ya zo aka yi wannan din? Allah ji kansa ka gafara. Yaushe da koshi za su ya butulce shi? Yaushe Musa Gwadabe? Shi Kwankwaso shi ne ya ba da Musa Gwadabe bayan an yi gwamnatin SDP, bayan an tsaye da shi ya ce an yi gwamnatin SDP. Kuma haɗaka aka zo aka yi lokacin da mutanen Rimi da mutanen mu, ni ina ɓangaren mutanen su Kwankwaso namu, da aka zo aka yi haɗakan nan da su Aminu Wali aka yi wannan. Kwankwaso ya zo ya zama gwamna. Da ya zama gwamna, suka kawo Musa Gwadabe, su ɗan galan su ne shugabanninmu. Da Yar'adua, tun da mu karɓe shi ɗau abunan ɗinmu, bayan an yi gwamnatin PDP ɗin ya zama gwamna. Lokacin Obasanjo gwamna ne yake ba da wanda za a sa minista. Shi Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗau Musa Gwadabe ya ba da shi aka ba minista.
Amma an ce daga baya yayi bita da kulli, ya rubuta takarda ma yana so a cire shi.
Ƙarya ne. Ka gane ko? Shi ya ba da shi. Obasanjo kuma, ina Allah jikan Hamisu Musa, ni kaina ni yayana ne ni ma. Amma Obasanjo dan kansa ya cire shi, ya ciccire wasu ma, ya saka abubuwansa. To amma sai ake gani, ka san halin mutanenmu, sai a ga me yasa gwamna ba zai hana ba. Ya gwamna zai hana shugaban kasa yin abu? Wannan shi ne, shi baya magana ne.
Saboda haka ku a iya zaman ku da Kwankwaso ba ku da labarin wani butulcewa wani wanda ya masa rana a siyasa?
Wallahi ba butulci. Wallahi faɗa ake. Faɗa ake, duk wanda ko ni na faɗa shari ne masa, misali in ma an ce na faɗa.
Distinguished Senator, kai ma a baya amma akwai rahotanni na cewar ka taɓa fa kalubalantar tsarin Kwankwasiyyar nan.
Sosai kuwa. Amma ta ɓoya ba.
To irin maganganun da ka faɗa a kansa a wancan lokaci, kamar yanzu tarihi ne ya maimaita kansa kenan, abin ya juye reshe juye da mujiya.
Eh, me na faɗa kansa? Ai ni ban ce ya butulci ba.
Eh, daman ba wai cewar ya butulci ba, amma cewar yana da kama karya ko kuma kankane komai irin sai shi shi kadai ne zai.
A'a, to ina wata jam'iyya.
Na zo zaɓe ya kada ni, ba zan korafi ba. Lokacin da na yi rigima ta da Kwankwaso, rigimar siyasa ce, na yi zaɓe ya fi ƙarfi na kada ni. A lokacin na ƙara takara ma mata ya kada ni, na je na kururuwa ta, gaskiya ne. Sannan kuma a cewa yawan Rimi mutunci bai ba. Allah ya ba wa Kwankwaso fikira da iya siyasa da basira wanda baiwa ce wanda Allah ya yake ba wanda ya ga dama. An zo an haɗu wannan kamar da faɗa a baya da su su Aminu Wali da mu ɓangaren su ɗan galan da su Musa Gwadaban, da shi ma kawai jawo shi aka yi Musa Gwadaban. Aka zo abubuwa suna nema su yi tsamari, za a sa shi a gaba saboda kowa gani yake sai ya juya shi ya yi masa yadda yake so. Aminu Wali na bugo kansa nan, Rimi na bugo kansa nan, mu ta ɓangaren mu ana buga kansa can. Sai ya dabara. Aka ji inda ake cewa ya Rimi a butulci. Sai duba sai ga su waye manyan jigajigan Rimi wanda in za a yaƙe shi da su za a yaƙe shi. Ya tsame su, ya ɗauke su, ya ɗau marigayi a wana na Kutama, ya ba shi shugaban jam'iyya.
Yusuf Ciroma Kutama.
Ya wai su Ciroma Kutama. Sai ya ɗau Alhaji Baita ya ba shi kwamishina. Ya ɗau irin wannan jigajin sai ya ba su mukami da ɓangaren Rimi. Sai ya haɗe su. Sai ɗau wannan ɗan gidan Aminu Wali, ya Faruku ya.
Haka, Faruku ya Sambo.
Sambo wansa wannan wanda ya masa kwamishinan education da waye.
Haka shine.
Sai jinyo shi daga wajen Aminu Wali. Da wajen Aminu Wali. Ka gani asalinsu. Ya jinyo sai haɗo duk wani jigajigan ɓangaren sai ebe sai ya haɗe su. Ya samu sauƙi. Duk wanda za a yaƙe shi da shi yanzu ya zama nasa. Iya siyasa ce. Fikira ce.
To in haka ne To in haka ne shi ma Tinubu kenan yanzu iya siyasa.
Kuma zauna lafiya. Idan ba haka ba, ai ayyukan da Kwankwaso ya da ba a bar shi yayi ba.
Shine na ce sanata, yanzu shi ma Tinubu kenan kwarewa ce wajen iya siyasa, tunda duk waɗanda za a yaƙe shi da su ɗin gashi yana ta haɗe su biya.
Eh to shi ya iya makirci shi ba ƙwarai kuwa. Iya makirci ne.
Shi ba iya siyasa za a ce ba.
Ya iya makirci ne. Ai iya siyasa ka kyautata wa mutane. Ai Kwankwaso da ya wannan.
Shi ma yana ganin kyautatawa ce ta sa duk ake rububin shiga jam'iyyar.
Wannan kyautatawa ba da kuɗi ai ba shi kyautawa. A yi al'umma, a gina al'umma shine kyautatawa.
To ai da kuɗin za a yi wa al'umma hidima ku?
Su wa yake waye al'umma?
Su gwamnoni da ake an taya musu kuɗaɗe duk ba al'umma ake ba su.
Kansu suke wa, a jihun suke wa. A jihun su suke wa. Yanzu zan baka misali. Ai ginin da Kwankwaso ya ne ya biyo shi yanzu. Irin yaran da ya gina suka gina wasu, da mutanen da ya gina suka gina wasu, da mutane da abubuwan da ya gina a na alheri na Kano. Ai su ne suke bin sa. Ba kawai farin jininsa ba ne. Abin da ya kama farin jini alhairai da ya yi.
To me isa duk manyan jigajigai kuma na kusa da shi duk suke rabuwa da shi?
Zan baka misalin mana kwalama ce.
To.
Kwalama ce. Shi da zuci.
Babu ta inda za a kalli Kwankwaso cewar yana da raunin mu'amala ko wata matsala da ta sa dole har ake rabuwa da shi a irin
Ai duk mutum tara yake. Mutum tara yake.
To ai baka taɓa faɗin kuma kuskurensa ba.
Ba ka ce wani taɓa faɗa kuskurensa ba.
A'a, bayan kana tare da shi yanzu nake nufi.
Yanzu
Ba a ji ka faɗi kuskurensa a mu'amalance ta siyasa cewar jagora yana da kuskure ta ɓangare kaza da kaza da kaza da ya janyo wannan matsalar.
To ni kuskurensa a wajena a yanzu. Na farko dai shi ba za ka kai masa zance na son zuciya na munafunci saurare ka kowa ya kai. In aka zo da son zuciya da zance ya gole ka ko ya ƙi zance za ka yi fushi. Ɗaya kenan, sai ka yi fushi. To in ka gane ku mutum baya son munafunci, baya son ka kawo zancen wani, to ka kai masa. Ni ko abin kirki ne bana gaya masa. Ba abin da zan yi yanzu da ya dace in yi, na ga ya dace in yi, in je in masa na yi kaza. To dan me zan gaya masa ya yi kaza? Me amfani? Ai ba aikin ganin ido nake ba. In dai da gaske kake yi, tafiyar kake yi, movement ɗin kake, kana son ci gaban abun ne kawai ka yi abinka. Ba sai ka ji ka gaya masa ba. To ka gaya masa ya maka me? Shi da yake ya gaya maka yake, ba kuna yi ne don ku gina al'umma ba, ku gina abubuwa.
Ban taɓa zuwa in ce musu ai na yi kaza ba, ai na yi kaza, ai na sa ai kaza, ai na kawai sai dai ga ana yi.
To idan hakan ne ma'auni ta fuskar nagartar mutum a siyasance, Gwamna Abba Kabiru Yusuf, manufofi na Kwankwasiya akwai ɗaya daga ciki da ya sauɗe da yanzu da ya kamata a ce kun juya masa baya, ko iya laifinsa kawai rabuwa da jagora?
A wato abin da Abba ya yi muka juya masa baya shine abin da faɗa tun farko, cin amana a musulunce, a ma'amalance, a al'adance. Ba da za a yi kana tare da ubanka ka ci mutuncin ubanka, ka nemi ka tozarta shi, a ma tafi a ce kai mutumin kirki ne, ba su ba. Wannan shine sa abin da yawa ba mana ƙwarar tun da Abba ya hau gwamnatinsa shekara 3 har zuwa yau, ko ɗata ban ci ba. Ɗata. Dan yadda suka tsare ni ake zagi na ake lugude, mutum zai zo ya zage ni a bashi mota.
Har tun ana daɗi ɗin ma kafin a rabin duk ba a taɓa samun.
Tun da aka fara zuwa yanzu ɗata ban taɓa ci ba nasa. Ka gane ko? Muna sanata, kuma ya san muna ɗawainiya da jama'a, kuma ya san muna buƙatar taimakon da za mu ƙara ɗawainiyar jama'a. Ai wasu gwamnati suna taimakawa sanatocinsu da members ɗinsu da abubuwa da za su je su ƙara riƙe jama'a. Ai shi aka riƙe jama'a shi aka riƙewa, tunda shi ne zai amfana in aka riƙe jama'a. Bai taɓa ba.
Amma al'umma kuma suna gani a ƙasa ai ta fuskar manufofin Kwankwasiya da kuka to da su ko?
To suna gani kamar yaya?
Eh, yanzu a gwamnatance ta fuskar mulki, Gwamna Abba ba za ka iya bashi lambar yabo cewar eh lallai ya zama zakakurin gwamna wajen hidimtawa al'umma ba?
Bai ba. Abba injiniya ne, yana kwangilar tituna da gidaje. Shi ya san 'yan kwangilarsa, ba wani ba Kano ko ɗan Kwankwasiya da yake. Lokacin da Kwankwaso ya gwamna, duk gidajen da ya gina 'yan Kano ya bawa. Ya wa samari da mutane hanyar arziki dubbai. Kwanan nan na ji wani labari a wani mutum na yi a Facebook na gani. Akwai mutumin da mutumin tafiyarsa ne ya rasu. Kwankwaso ya je ta'aziyya. Aka ce aka yi ta'aziyya, sai ce ga yaransa guda, aka ce masa ga yaransa nan ma guda biyu. Ya gansu ga su yan sun dugui-dugui sun taso, kuma shi mutum ba harkar gare shi ba. Sai ce to abin da za a yi, ga su gidan haya suke. Sai kawo gudunmawa shi, to gashi wannan, ba Allah duk a nan musu amana, ku tabbatar da yaran nan sun karatu. Da aka yabi kuɗin nan, sai aka sai musu gidaje su biyu, sai aka sa yan haya, sai aka sa su a makaranta, sai aka ci gaba da riƙe su. Ana karɓar kuɗin haya, ana suna karatu, ana karɓar kuɗin haya suna karatu. Yanzu sun gama karatunsu suna da gidajensu. Kuma da yake an riƙon amana, ɗan abun nan an juya musu shi, sun samu ɗan abun hannu da za su yi ko su yi ɗan ƙaramin kasuwancinsu ko su yi aiki, ga dai gida wanda Kwankwaso ne musu hanya. Duk karatun su suka gama suka graduating, Kwankwaso ne ya musu. To irin wannan, irin wannan, irin alhairan irin wannan a ƙasa suna na a rufe. Ko bai taɓa fita ya kirari ba, bai taɓa jin ya kirarin wannan ko labarin wannan ba, sai da na gani a Facebook, sai da na kwalla.
Ikon Allah.
To irin wannan ta nan da yawa.
Amma distinguished sanata, ka sauka daga layin amsa tambayar da na yi. Cewar shi Gwamna Abba.
To Abba, shi Abban da yake titin nan, shi ne ke son ga maka ya kauce daga hanyar Kwankwasiya. Duk kwangilar da yake ba 'yan Kano, ba ka faɗan ɗan kwangila ɗaya a Kano ko ɗan Kwankwasiya ɗaya.
To ai yan kwangilar da kamfanoninsu akwai zargi da a baya ma aka riƙa yi cewar har Madugu ya bayar da kamfanoni shi.
Ƙarya ne.
Na'am.
Wallahi ƙarya ne. Ai Madugu ya ga maka zurfin ciki ne shi. Ai yanzu da baya nan kuma sai a ce me? Kaga wato Abba to da gilli fa yana son yayi abun nan ne. Shi Abba da kansa ya je faɗa shugabannin jam'iyya na ƙasa, saboda sun haɗa kai da su Baffa Bichi, sai sun ƙwace jam'iyya daga wajen jagora, sun kore shi, ko ya biyo su ko ya san yadda zai yi. Suka samu shugabannin jam'iyya na ƙasa suka ce, ya ce musu ai zan ba ku miliyan 30 30 ku sai mota, jagora ya hana ni.
To.
Zan ba ku kwangila ta biliyan 8 ku samu ku tsira ku wani abu, jagora ya hana ni. Har sun yadda. Ni na zo na su na ce musu ku ba ku da hankali, kawai ba ku da ilimi, ya jagora zai hana shi? Duk abin da yake jagora ya sani, shine gwamna fa, in ya sa hannu ya abunsa ba sai dai ya ji ba. Ƙarya ne. Ku ce ba ku kalubalance ko a je ga shiga jagoran ku ce ka ce kaza, ka hana mana kaza.
Gane suka san haɓa haka ba ne. Shi kansa baffan shi ya haɗa shi da shi ya je faɗa masa cewa, shi ya faɗa masa cewa ai zan baka kwangila ta biliyan 8, jagora ya hana ni. Shi baffan ya yarda.
Asalin fara rigimar kenan ma da shi da baffan kenan.
Shi ai tasin naka ɗauka haɗa kai suke rigimar. Sai ka ji 'yan kwangila ne yanzu ka tambaya, ka je kai ɗan jarida ka bincike waye ɗan Kwankwasiya da yake kwangila, waye ɗan kasuwa a Kano da yake kwangila wanda ya bada gudunmawa, waye ɗan kwangila Kano da ya ci gaba da kwangila. Baka san wanda suke aikin ba. Amma Kwankwaso ba haka yi ba.
Kafin mu sallama a gurguje, distinguish.
Ina jin ka.
A tsarin tafiyar da aka ɗauko kafin a raba gari da gwamna Abba Gida Gida, a ƙarƙashin tsarin Kwankwasiya akwai wani abu da aka gudanar a gwamnatance da kai ma kake nadama sa cewar laifi ne an yi wa al'ummar jihar Kano kuma kuna nadama kun yi da na sani?
Kamar ban gane ba.
Ta fuskar gudanar da mulki, an yi rushe-rushe, an rushe masarautu, an ƙwace abubuwa ga sanan birjik, kuma duk a lokacin kafin a raba gari amma zan riƙa nuna yatsa ga Madugu cewar kamar shi yake sawa aiki.
Ba Madugu ne ya sa ba.
To a cikin waɗannan abubuwa duk da suka faru, akwai abin da kun ji babu daɗi da ya faru kuma kuna nadamar faruwarsa?
Kwarai kuwa.
To.
Amma za ka ɗau wuƙa ka taɓa kanka ne? Kana cikin tafiyar nan, kana tare da gwamnatin nan. Akwai abubuwan da baka suka sa ko ka hana ba. Tunda ba za su saurare ka ba, shi ba mai sauraro ba ne. Da haka za a baka zo baka ji daɗi ba, bai dace a yi ba, amma ba da za ka kana kallo tunda abin ya fi ƙarfinka. Kuma kai ba za ka ɗau wuƙa ka daɓa kanka ka fara rigima da gwamnatin ka ba.
Amma ka taɓa cewa ka zauna da kai da gwamna Abba nan ma ka ba shi shawarwari fa.
Na ba shi.
Amma a ce ba mai sauraro ba ne?
Ha, to ya ji inda ya jin ai wannan ai ba sai na faɗi ko duk shawarar da na ba shi ba. Na shawara ban taɓa ba shawara ya ɗau ɗaya ba. Inda ba a shiga wannan halin ba. Kuma shawarar nan ba ai ba nema na ake ba, in kan ba ta ce take kai ni. In je in matsa in tura kaina in ba da shawara, ina ganin illa ce ya kamata a shekaruna da experience ina da stake ina da matsayina a tafiyar nan. Da na sa zuciyata da jini na jikina na su dudu da ita, bai kamata in bari an yi kaza ko ana kaza ba. Ya kamata in magana kan kaza din ne ya mana illa baki ɗaya. Na je na ba da shawara, duk da ba ko ban taɓa so wa jagora din mu cewa zan je in ba Abba shawara ba. Ka gani, sai da ta ɓaci ne ta fito nake faɗa cewa ni da ya ba shawara kaza, ne masa shawara kaza, ban taɓa ba shawara na faɗa wani ba. Sai dai na faɗa, ina faɗa a rediyo a duniya da in ya ce ƙarya ne mai rantsuwa. Allah ya kama wanda yake ƙarya ne da shi. Na zama shi shawara tsakanin da Allah, ba shawara nake ta riya zan ce to zan je in ba shawara mu faɗa a rediyo ba, ko in ce mutane zan je in ba shawara, ina yi ne dan Allah.
To a gurguje, menene muhimmin sako da Sanata Rufa'i Sani Hanga ke son al'ummar jihar Kano su sani da zai iya zame musu wata wukar gindi ta fuskar hukuncin da za su yanke a 2027?
To ni dai na san abin da godiya nake zan mutanen Kano da suka fito da halinsu da halaccinsu da yakana da karamci da aka sani, sai ya gwada ɓacin ransu akan abin da ya faru. Kuma ni na san suna yi ne ba son zuciya ba, sai dai don sanin ya kamata. Da haka ni na tabbatar da za su yi ƙoƙari za a yi canjin nan, tunda da gaske mutane suke ba wani munafunci, tunda ba wani abu Kwankwasiyar take da shi take bayarwa ba, illa irin alheran da ta yi da ta ajiye kuma aka yarda da cewa za ta ci gaba da yin alherin, shi ake hange. Manta a ce don a ba mutane kuɗi ne suke wannan, don kishi ne. To ina gode wa mutane a ci gaba da kishi ko mu zo mu kawo canji ɗin nan, kuma mai addu'a Allah ya sa duk inda za a kawo mana su zama su alheri. Allah ya sa kawo wanda za su zama kamar shi Abban da kasance su za su zo mana. Allah ya kawo mutanen da za su tallafi jama'a su yi aikin alheri, a gudanar da alheri.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Wannan shine addu'ar da muke so a yi, kuma ita muke tayi muke yi. Allah ya kawo mana wanda za su saurari jama'a kuma a yi gyara. Mutanen da aka zalunta kuma Allah ya kawo mana mutanen da za su yi gyara, su dan samu sanyi sanyi, samu sauƙin abin da aka yi musu.
To Allah ya sa.
Amin.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda wannan shiri ya kasance tare da bakonmu Distinguished Senator Rufa'i Sani Hanga. Shine wakilin Kano ta tsakiya a zauren Majalisar Dattijan Najeriya, kuma guda ne cikin mashahuran 'yan siyasa a arewacin Najeriya, ba ma jihar Kano ba. Mun gode ƙwarai da gaske, Distinguished Senator. Allah kuma ya ƙara girma ya sa a gama lafiya.
Na gode, Allah sa.
Ibrahim Ishaq dan uwa Rano, a madadin dukkanin hadiman shi Distinguished Senator nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.